Mu jami da ku. Mu je kawai.
Ke anti ki saba.
Wallahi ko yanzu in ba nan da nake tare da mu.
Wai yarinya a makarantar da take?
Wata rayuwa, wata rayuwa.
Da ita da wa'incan makaryatan ba.
Maƙarya in ba ƙarya ba, ba abin da suke mata.
To yanzu ki je yanzu da sauri, yana neman ki. Ki je, yana nan office.
Kai, Allah sara rabona.
Ina jin kamala, kai kuma kar ka sake magana, in ka kuma magana ranka zai ɓaci.
Kamar Laila da Majnun.
Ka ji ba? Aikin banza, aikin wofi. Wai Laila.
Yana da kyau a ce a cikin makaranta ba abin da aka yi na Allah ya rinka karatu.
Waya! Waya!
Wata rayuwa, wata rayuwa.
Ina yawan tunanin shi.
Wata rayuwa.
Sannan kuma in na gan shi sai in ji wani shauƙi a raina.
Dama akwai
No, ba ta yashi bane ai. Ai abin ne ban mamaki, a matsayin ki na babbar yarinya kina tare da manyan yara irin mu.
Kai! In taho da nan ku bubbuge shi. Faffasa mai baki ko ma wani na. Ba malam inci na ba ko.
Ba mutum ne na ga ma uba.
Wallahi mugun santa nake, ina alfahari da ita cikin zuciyata.
Ya ba rayuwa ba ce. A biro.
Dan manya.
Eh mana. Dama tambayar ka nake so na yi, idan mutum yana son yarinya ita kuma.
Casting kai mai gida ne yake son wata yarinya kuma tana raina mai da hankali.
Abbas bai gaya maki sakona bane? Ani na turo Abbas mana. Karatun ya mace kawai wani gishiri ne ba kamar kin fahimta ko?
Ke kuma malami na.
Kawai ki fita da shi, lokacin da muna makaranta mazaje nawa ke
Wata rayuwa, wata rayuwa.
Shi abokin gaba ko ya yake ko abokin takara, to duk kankantarsa.
Kuturun uba. Gaskiya ba zan iya baki kenan wallahi.
Baby, ni fa.
Gaskiya malam, kai haƙuri, ni ba irin wannan matan bacci ba.
Zuciya na faɗin sai ke, na so ki so na can.
A ba zan biye mai ba, ana magana joka kai kanka ba fita da Allah.
Wata rayuwa, wata rayuwa.
Ya kike? 2 days.
Serious magana ne muke son mai da kai.
A girgije ma da manya.
Wata rayuwa.